Yau Alhamis, 7 ga watan Mayun shekarar 2026, inda a duk ranar Alhamis kasuwar Bajoga da ke a ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe a arewa maso gabashin Najeriya ke ci. Za mu leƙa kasuwar Tudu, sannan kuwa za mu leƙa kasuwar Maƙarfi a jihar Kaduna domin jin yadda farashin kayan abinci ya kasance a kasuwan Tudu. Ga yadda farashin ya kasance a mabambantan kasuwannin guda biyu. Inda a yau ake sai da buhun masara bako naira 29,000 zuwa 31,000 a kasuwar Bajoga, a kasuwar Maƙarfi kuma naira 28,000 zuwa 30,000. Jar masara a kasuwar Maƙarfin naira 33,000. Gero a yau a kasuwar Bajoga naira 34,000, a kasuwar Maƙarfi kuwa naira 42,000 zuwa 47,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshaba kuwa a kasuwar Bajoga a yau naira 20,000. Dawa a kasuwar Maƙarfi naira 29,000 zuwa 34,000. Farin wake a kasuwar Bajoga naira 68,000 zuwa 70,000. A kasuwar Maƙarfi naira 75,000 zuwa 85,000. Shinkafa a kasuwar Bajoga naira 22,000 zuwa 34,000 har zuwa 35,000 domin tana da nau'uka mabambanta. Okoro a kasuwar Bajoga naira 8,000 zuwa naira 11,000. Alkama a kasuwar Maƙarfi naira 60,000 zuwa 65,000. Kalwa a kasuwar Maƙarfi naira 130,000 zuwa naira 140,000. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin halin yadda kasuwannin Tudu ke ciki a mabambantan yankuna. Yaya farashin kayayyakin abinci yake a yankunanku? Sai mun ji daga gare ku.